العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل في القصاص.
Fasalin zai bayani akan kisasi.
قال الله تعالى:
Ubangiji wanda kuke sarki ya faɗa.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Shi kisasi shi ake ce masa adalci, wato abin da kai ya maka, abin da kai ya maka kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Kisasi, kisasi akwai rayuwa. Ta ina za mu ga rayuwa a cikin kisasi? Shi ne wato rayuwar wanda ya kashe wani ko kuma yake da nufin zai kashe wani, in ya tabbata cewa in ya kashe wani shi ma za a kashe shi, ba zai kisa ba. Wanda yake da niyyar zai datsa hannun wani, in ya tabbata ya datsa hannun wani shi ma za a datsa nasa, ba zai datsa ba. Saboda haka idan wanda ya kisa da kisa da kai ya tabbatar in ya za a kashe shi, idan bai yi ba ba su yi nan to za su samu rayuwa ta tabbata. To kenan a wannan mafhumi na wannan aya, a shi kenan idan da al'umma za su rayu ba za a yi aiki da wannan abin da Allah yake faɗa ba. Wanda zai kashe ya san in ya kashe ba za a kashe shi ba, to zai faru zai yi kisa. Kaga kashe rayuwa kuma ya tabbata. Shi ne abin da Allah ke gaya mana. Saboda haka a muhimmai abin da wannan aya ke faɗa mana cewa yanayin da al'ummar mu suka samu kanmu a ciki sauka ne daga wannan aya. Mun yarda wanda ya kashe in yana da gata ba za a kashe shi ba. Ko wani abu da ya kashe, wanda zai yaki wani, zai soki wani, zai zalunci wani, ya san babu abin da za a yi masa. Saboda haka haka da ake yi. Mun kenan magana tabbatar rayuwa mun saki rayuwa ta yi gabas ko kuma mun yamma. Ba za ka wani da za mu haɗu. Ba za mu haɗu sai da muka dawo inda ta gabas ɗin nan kuma idan muka yi gabas wata zai mu haɗu. Amma idan mutumin da ya yi gabas ya kai yamma, sai da za ku haɗu. Saboda haka Allah ya ce ya kuma abu ta kula da kuri. In ya kuri isasi, to rayuwa za ta tabbata. Kuma na shar'anta muku wannan Ubangiji la'allakum tattaqun, dan ku sami tsoron Ubangiji. Sannan kuma aya ta gaba Allah ya ce ya ku wanda suke imani da Allah, kutiba alaikum al-qisasu fil qatl. An rubuta muku kisasi a cikin kisa. Al-hurru bil hurr, ana kashe ɗa in ya kashe ɗa ɗan uwansa. Wal abdu bil abdi, ana kashe bawa in ya kashe bawa ɗan uwansa. Wani mutum da mace, ana kashe mace in ta kashe mace ƴar uwarta. Sunna ta shugaba sallallahu alaihi wasallam ta riƙa da cewa ana kashe namiji in ya kashe mace. Amma ba za a kashe ɗa in ya kashe bawa ba a nasin shari'a ta musulunci. Na'am.
عن أنس رضي الله عنه.
An samu da sai na Anas ɗan Malik, Allah ya kara masa yadda.
أن يهوديا رد رأس جارية بين حجرين.
Aka ce lallai wata rana an samu wani Yahudi da ya roƙa kan wata yarinya tsakanin zuwa biyu.
فقيل نعم.
Yahudi ne ya sami yarinya ya dinga buga kanta a cikin dutse. Ya buga kanta a wannan dutsen, ya sake buga kanta a wannan dutsen, har sai da ya kashe.
فقيل لها: من فعل هذا بك؟
Aka tambayi wannan yarinya tana cikin jini, tana yana kai kawo, wani ne yake wannan?
أفلان.
Wane ne ko wane ne? Ana kama masu sunayen waɗanda ake zaton
حتى سمي يهودي.
Har dai sai kowa ne ko shi ne.
وأومأت برأسها.
To sai ta ishara da kanta, tunda ta shiga cikin yanayin da ba za ta iya magana ba, sai ta haka, wato shi ne wannan bai hudan ne ya mata wannan.
فجيء باليهودي.
Saboda haka aka kamo wannan bai hude, aka zo da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فاعترف.
Manzo Allah ya tambaye shi ga abin da ya faru, yarinyar nan ta ce kai ne, to yaya, kai din ne ko kuwa? Sai ce ai shi ne, ya furci da laifinsa.
وأمر به النبي صلى الله عليه وسلم فرد رأسه بين حجرين.
Eh, wato shari'a kenan. In ana tuhumar mutum da laifi, babban abin da ake nema a yayin tuhuma shine shaidu. Amma daga sanda wanda ake tuhuma ya itirafi da laifi ce shine yayi, to shikenan. Al-itirafu aula min ash-shuhudi. Eh, daga sanda mutum ya itirafi da laifi, to ba buƙatar kuma wani shaidu. Ya amsa shine ya kashe ta kamar yadda ta faɗa.
فرد رأسه بحجرين.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarnin irin yadda ya yi mata shi ma a yi masa. Aka kwankwada kansa da duwatsu guda biyu irin yadda ya mata. Wannan shine mafhumin wannan aya wadda take daidai da faɗin Allah subhanahu wataala: wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Eh, in za ku yi arashi, za ku yi hukunci, an muku abin da aka yi muku, to ku yi da irin misalin abin da aka yi muku, ku yi irin misalin abin da aka yi muku. Wannan ta sauka a shekarar da, ko mu ce a lokacin da aka kashe Sayyidina Hamza na Abdul Muttalib, Saifullahi al-Maslul. Manzo Allah irin yadda yake ji da shi, ya zo ya ga gashi an kashe shi a dagar Uhud, ya tsaya a kansa ya kalle shi, ya dinga zubar da hawaye, ya ce wallahi la'azimi sai na yi caɓai da mutum 100 a kanka. To shi ne sai wannan aya ta sauka. Allah ya masa tambihi, ya ce a ya Rasulullahi, ba haka za a yi ba. Ina gamto in za ku yi hukuma, za ku yi wato ɗaukan fansa, fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, ku yi irin yadda aka yi muku. Amma wala in sabartum la huwa khairul lisabirin, inda ma za ku jure, to jure ta fi alkhairi ga mabota juriya. Sai to shikenan, sai ya karɓi wannan umarni, sai ya caɓe da mutum ɗaya kamar da aka gaya masa. Kuma bai yi kafara ba, tunda duk da ya rantsuwa amma bai kafara ba, saboda mai saboda shi maghfurun lahu ne, duk abin da ya Allah ya gafarta masa, bai da buƙatar kafara ba. Sallallahu alaihi wasallam.
رواه الخمسة.
Wannan shi yake nuna cewa hadisin da wasu ke kafa hujja da shi cewa la da illa bi sayfi, ba a hukunci sai da takobi. To akwai yiwuwar idan ko da wasu malamai sun rarra na wannan hadisin ba, eh, wanda ya kashe ya rotse din, idan shari'a ta ga dama tana yin sawa a harbe shi da bindiga. Wanda ya kisan kai ko da takobi yayi ko da mashi yayi, to ana iya harbe shi da bindiga misali. Eh, ba lallai sai da takobin ba. Na
رواه الخمسة.
marwacin biyar suka rawaito wannan hadisi.
وعنه أن ابنة النضر لطمت جارية.
Kuma an saki samun wani hadisi da gare shi cewa lallai anna ibnatan nadri, ibnatan hadri, ibnatan nadri ita ma ladama jariyatan, ta mari wata yarinya, ta zabga mata mari.
فكسرت ثنيتها.
Saboda haka wannan mari da ya zama yayi zafi, sai ya kai ga cewa sai ta karya mata fiƙarta, fiƙa haƙorinta.
فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأمر
Saboda haka suka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna zuwa sai shi to aje a yi kisasi, abinda ta yi a yi mata.
رواه البخاري وأبو داود.
Imam Bukhari da Imam Abu Dawuda su ne suka rawaito wannan.
وعنه أن أخت الربيع أم حارثة جرحت إنسانا.
Har yau dai an samu da gare shi cewa ‘yar uwan nan ta Rubayyu, uwar Harisatu, ta yi wa wani mutum miki.
فاختصموا إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka dangin wanda aka yi mikin nan sai suka kawo ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال: القصاص القصاص.
Sai manzon Allah ya faɗa haka, al-qisas al-qisas, eh, kamar igira'i ne, kwadaitawa, ku je aqimul qisasa, aqimul qisasa. An yi nasaba a nan. In ka ga dama kuma za ka iya yin rufa, ka ce alƙisasu alƙisasu, duk wanda kai yayi daidai. In ka ɗauki fata to kuma igira'i ne, ka mai da abin maf'uli, wato aqimul qisasa, aqimul qisasa, ku je ku tsayar da qisasi. Kaga zan maf'ulun bihi kenan, sai ka nasabce shi. In kuma ka ce su alqisasu, ma'ana hukumun Allah bi zalika alqisasu, ya zama khabar na mubtada. Eh, hukuncin Allah a cikin wannan abin da aka shi ne kisasi, to shi ke masa rufa. Dan haka duk wanda aka yi a nan yayi daidai. Allah ya ce a je a mata kisasi, hukuncin da Allah ya ce a yi wa wanda ya wannan shine kisasi.
وقالت أم ربيع: يا رسول الله، أو يقتص من فلانة؟
Sai Umar Rabi ta ce, ya Rasulullahi, yanzu wance wance za a yi wa kisasi? A ce kamar wance a mata kisasi? Tana ganin girman wannan ɗin, tana ganin kamar kisasin akwai wanda ba lallai sai an musu ba, sai dai a ɗan samu wani abu dai daban kuma a san yadda za a yi. To sai ta faɗi haka, ta gaya manzon Allah haka sallallahu alaihi wasallam.
والله لا يقتص منها.
Yace wallahi ya Rasulullahi, ba za a mata kisasi ba, wallahi ba za a mata kisasi ba. Manzon Allah ba ke gaya haka.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
سبحان الله يا أم ربيع، القصاص كتاب الله.
Subhanallah, ya Umar, me yake faɗa ne? Ke san fa kisasin nan hukuncin Allah ne, Allah ne bai ce ayi, kuma gashi na ce ayi, kuma kina cewa wallahi ba za a yi ba. To ya za a yi? Ni na ce ga abin da ke kun ce wallahi ba za a yi ba. Tashi ita ma akwai abin da ta taka.
قالت: والله لا يقتص منها أبدا.
Ta ce wallahi ba za a yi wannan ya uwata wa kisasi ba, abada ba za a yi mata ba. Ta gaya manzo Allah haka, wallahi ba za a yi ba.
قال: فما زالت حتى قبلت الدية.
Manzo Allah ya ce bata gushe ba, ina cewa za a yi, tana cewa ba za a yi ba. Ana cikin wannan kawai sai ga dangin wannan wadda ta wa rutsin da ta mata sun ce su ba sa neman kisasi, a ba da diya kawai, ba sa son kisasin, a ba da diya. To me ana je?
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله لو أقسم على الله لأبره.
Sai manzo Allah ya ce, eh, sallallahu alaihi wasallam ya ce to hukunci ya tabbata. Yace wallahi Allah yana da wasu bayi, wallahi Allah yana da wasu bayin da inda za su ci wa Allah alwashi, wallahi Allah sai ya warware su. Eh, Allah yana da bayin da inda za su ce wallahi Allah sai kai abu kaza, to Allah ba zai ba su shekari ba. Suna da matsayin gurin Ubangiji. To wannan ɗan rubai wannan tana cikin su. Eh, tana daga cikin su. Eh. Eh. Ai ba so nake ji ba. Sanyi ne. To kuma na ɗauka na ba kuwa?
Ya isa.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله لو أقسم على الله لأبره.
Saboda haka ana cikin wannan, sai iyalin dangin wannan yarinya da aka warotsi wannan mace suka zo suka ce sun yarda sun yi afuwa kan kisasi, saboda haka a ba su diya. Shi ke nasi manzo Allah ya ce, to wallahi Allah yana da wasu bayi waɗanda da za su yi wa Allah alwashi, su ci wa Allah alwashi, to Allah sai ya warware su. Allah ba zai bari su ji kunya ba. Allah yana da irin wannan bayi. Ashe kenan tun a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wayannan ƴan shagwabar Ubangiji shi dama Allah yana da musu. Eh, yanda suke so haka Allah yake musu. Ya kunji.
رواه الشيخان.
Bukhari da Muslim su kwaranto wannan.
عن شداد بن أوس رضي الله عنه قال:
An samu daga Shaddad dan Ausu, Allah ya kara masa yadda, ya ce:
ثنتان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Irin waɗannan su ne wanda aka samu a sahabbai. Kuma har tafiya ta tafi a cikin dama abubuwan da aka dinga samu a cikin waliyan abin da yake faru da irin wannan wato shagwabar da ake Ubangiji an samu da yawa, wanda watakila ma ya fi adadin abin da aka samu a cikin zamanin shugaba ɗin alaihi salatu wassalam, saboda imtidadin wannan baiwar da kalmar na Ubangiji, Allah bai taƙaice shi a cikin waɗanda suka ga annabi kawai ba, abin ya yi faɗi. Yanzu misali Sidi Abdulkadir, mun gani a cikin irin karamun da Allah ya bashi, wata rana wani almajirinsa wanda yana daga cikin almajiran da sun kama hanyar neman yadda Ubangiji, sun sallama duniya gaba ɗaya, ba shi da wata sha'awa ta duniya, ya kashe kansa sha'awar duniya. Amma nan kawai yana bacci sai ya gan shi a cikin ru'uya, an nuna masa yana ta saduwa da mata har kimanin mata 70, da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan, wasu ya san su, wasu bai san su ba. Saboda haka yana tashi sai tashi hankalinsa a gigice, ita wurin shehun nasa, ya ce ya tafi ya kai kukan irin bala'in da ya samu kansa a cikin irin mafarkin da ya gigita shi. Saboda haka da ya zo ya zauna a gabansa, kafin ya ce masa komai sai ce masa: la takrah janabataka albarihata, kada ka yi baƙin ciki da wannan janaba da ka ganka a cikin tajiya. Yace Ubangiji ya sanar da ni, na gani a irin abin da Allah yake nuna wa bayinsa na abin da yake na gaibu, na ga cewa an rubuta maka za ka yi wannan mummunan aiki a fili har sau 70. Sau da haka ni kuma na tsaya gaban Ubangiji na ce, Ubangiji, sai Allah ya canja maka. Na dinga roƙon Allah sai ya canja maka, kada wani abin ya faru a tare da kai a filin da Allah zai kama ka. Na roƙi Allah ya maka haka, ya mai maka da abin ya zama a cikin farkin da Allah zai kama ka. Kafin fa ya buɗe baki ce ga abin da ya kawo shi, ake gaya wace karke baƙi ciki, wannan abin da ya faru a gare ka jiya ba abin baƙi ciki ba ne, ka gode wa Allah. Eh. To duk irin wannan shi bawa in ya tsaya tsakaninsa da Ubangiji, ya gyara tsakaninsa da Allah, ya sami yardar Ubangiji, to Allah subhanahu wata'ala yakan kai shi makamin da to kuma in ya faɗa Allah yana sauraron sa, baya shatowa ya zama Allah ya bar shi. Kamar yadda muka je yanzu gurin manzo Allah, inna min ibadillahi man law aqsama lillahi la abarra. Lalle daga bayan Allah ko waɗanda suna nan waɗanda inda za su yi wa Allah rantsuwa ce wallahi Allah sai kai kaza, to Allah sai ya cika masa wannan abin, ba zai ba su su kari a wannan rantsuwar tasu. Allah yana da waɗannan bayan da yawa. Saboda haka a dinga kaucewa bayan Allah. Kuma a kowane lokaci ba a rasa irinsu, kuma lalacewar zamani wallahi ba a rasa su. Su.
Na'am.
رواه الشيخان.
Bukhari da Muslim suka rawaito wannan.
عن شداد بن أوس رضي الله عنه قال:
An samu daga Shaddad dan Ausu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce:
ثنتان حفظتهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Abubuwa guda biyu na kiyaye su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء.
Yace wallahi Allah ya rubuta kyautatawa a cikin komai, duk abin da za ka yi to Allah yana so ka dinga kyautata shi. Ɗan kasuwa ne kai, ka kyautata kasuwancinka. Aiki kake a kamfani, ka kyautata aikinka. Aiki kake yi wato a ƙarƙashin gwamnati, ka kyautata, ka sanya amana a ciki. An gani, duk abin da za ka yi to Allah yana so ka yi itikanin wannan abin, ka kyautata shi, ka yi shi yadda ya kamata.
وإذا قتلتم فأحسنوا القتالة.
Saboda haka kyautatawa ba wai a cikin kasuwanci ko a mu'amala ko a aiki ko a riƙon amana ake son kyautatawa ba, a'a, hatta a wajen kisa ma, in za a yi kisa a kyautata kisa. Wanda ya zama shari'a ta yi masa hukuncin kashe shi za a yi, to kada a zo a kashe shi ta hanyar da zai daɗe ina azabtuwa bai mutu ba. Misali, wanda za a kashe a masa hukuncin kisa, a ce a dinga masa wata azaba, yau a yi masa, gobe a yi masa, a hankali a hankali a hankali har sai ya mutu, to Allah bai yarda da wannan ba. In dai an tabbatar da kisan ne, to a kashe mutum da abin da zai kashe shi lokaci ɗaya, ya ji azabar kuma ya huta ta wuce. Saboda haka in za ku yi kisa, ku kyautata kisan, ku tausaya wa wanda za ku kashe.
وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح.
Haka ma in za ku yanka, to ku kyautata yankan.
وليحد أحدكم شفرته.
Ta yaya mutum zai kyautata yanka? Inda za a kyautata yanka shine idan za a yanka dabba, to sai ulhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ko ɗayan ku zai wasa wukarta, a zo da wuka mai kaifi wanda da an fara yankan za a yi yankan a gama cikin lokaci, ya zama an hutar da wanda za a yanka ne.
وليرح ذبيحته.
Ya hutar da abar yankawarsa, abin da za ka yanka ɗin to ka hutar da ita, ka yanka ta da wuri ta huta, ya zama an hutar da ita daga zafin yankan.
رواه الخمسة.
Marauta biyar suka rawaito shi.
نسأل الله الرشد والهداية.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu shiriyarsa kuma ya ba mu tsayawa akan tafarki majalici.
والله أعلم.
Allah shine maɗaukaki ko shine masani.
الباب الثاني في الدية.
Babu na biyu da zai mana bayani akan diyya.
قال الله تعالى:
Allah madaukakin sarki ya ce:
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة.
Ita diyya, na.
ومن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ita diyya wato misali kamar musanya ce, mutum ya yi wani laifi wanda ya kamata a yi masa irin wannan laifin da ya yi, sawa'an kisa ya yi, to shi ma a kashe shi, to sai a wani abu a madadin wannan kisan, ake ce masa diyya. Ko kuma mutum ya salwantar da wata gaba ta wani, ya yanke masa kafa ko hannu, to maimakon a yi masa wannan abin da ya yanke kafan nan ko hannu, to a yanka masa wani adadi na dukiya a ce ya bayar, shi ya ba masa tasa gabar, to shi ake ce masa diya, musanyi a cikin hukunci. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa da mu, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yi masa afuwa ta wani abu daga dan uwansa, fatiba'un bil ma'rufi, to sai ya bi ya bayar da wannan abin da ake so ya bayar da abin da yake sananne a shari'a, wa adamu ilaihi bi isanin, da kuma miƙa wannan abin da kyautatawa. Al-Imam Suyuti ana sai ya cewa min gairi mutlin, min gairi mutlin, ba tare da taurin bashi ba, kamar da ya zo a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Mudul ganiyi zulmun. Wato taurin bashi na wanda yake mawadaci to zalunci ne. Ana banka bashi, Allah ya hore maka abin da zaka ɗauko ka biya bashin na cikin lokaci ɗaya a dunkule, amma sai ka ƙi biyan bashin nan, ka dinga jan mutum sai bayan wata ɗaya, sai bayan wata biyu, sai wata uku. Sannan idan ka ja shi ma ka kai shi wata 3 ko wata 6, ina banka miliyan 10, kai kuma kana da miliyan ɗaruruwa, maimakon ka ɗauko ka bashi ka huta, ka ta jansa sai ka ja shi wata 3, wata 4, sannan ka ɗauko ka yanko 100,000 ka bashi. Bayan wasu lokaci ka sake kawo 100,000 ka bashi. Manzo Allah ya ce wani abin zalunci ne, kada ka yi haka. Eh, wanda duk aka yi masa afuwa daga jinin ɗan uwansa, to sai ya biyar da wani afuwar da abin da yake sananne a shari'a. Ma'ana an kayi abin da za a yi maka ƙisashi, ka yanke kafar wani ko hannun wani, an ce zo ka ba da diya, to sai ke maza ka ba da diyan nan a cikin lokaci, kar ka ja kafa ka bayar. Kuma Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa sai ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yi masa afuwa daga wani jini na ɗan uwansa. Akwai wata ishara a nan mai ban sha'awa. Abinda musulunci yake gaya mana a nan cewa idan da wani zai musulmi zai kashe wani musulmi, to kisan nan da ya wannan musulmin to bai fi yanke alaƙa su da zumunci sa na musulunci, har yanzu ɗan uwansa ne. Wanda ya kashe wani a musulunci, to ibiya aka yi masa afuwa ya biya diya, to ya biya diya ɗan uwansa. Kun ga tare da ya kashe shi kuma an masa afuwa ya biya diya, to a gurin Ubangiji wanda ka kashe ɗin nan ɗan uwanka ne. Kisan nan da kai bai yanke zumuncin musulunci tsakanin ku. A shi ukhuwatul Islami khairun nasabi. Eh. Amin. Zalika takhfifu min rabbikum wa rahma. Wannan diya da aka yi muku to sauƙi ne a gare ku, kuma jin kai ne a gare ku daga Ubangijinku. Ai kun ga akwai al'ummar da ba samu wannan ba. Eh, misalin kamar su Yahudawa ba samu diya ba. Yahude in ya kashe sai an kashe shi. In ya datsa hannun wani sai an datsa hannunsa, ba magana diya. Allah ya ba su diya ba. Su kuma Nasara ba kisa sai kisasi. Ba kisa sai diya. Diya suke yi, muku sai aka tara mana. Aka ce a yi kisasin in kuma mutum ya ba da dama. Bai fa mane ta da ba da zalika falu azabun alim. Wanda ya shishigi bayan wannan, mutum ya yi ta'addanci, ya kashe wani, a yi masa afuwa ba a kashe shi ba, a ce ya ba da diya, ya biya diyar, sannan gobe ko bayan lokaci ya ƙara kashe wani, to wannan kuma azaba matsananciya ta tabbata gare shi.
وقال تعالى:
Allah madaukakin sarki ya ce,
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله.
Wanda ya kashe mumini yana mai kuskure, to abin da zai yi shi ne sai yanta wuyaye mai imani da Allah. Yanta wuyaye mai imani da Allah. Wanda ya kisan kai ina mai kuskure, to sai ya samu bawa, amma bawan ya zama mumini. Kun san bayan biyu ne, a iya samun bawa kafiri, a iya samun bawa mumini. To in tashi samun bawan da zai siya yanta, sai bawa mumini, ba bawa kafiri ba. A fahimta? Eh. Ko kuma diyatu musallamatu ila ahli, ko ya ba da diya wadda za a miƙa ta zuwa dangin wanda aka kashe din.
عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه.
An samu daga Amr ɗan Shu'aibu, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda shi ma ya samu daga mahaifinsa, mahaifin ya samu daga kakansa. Hadisin salsalar sahabi kenan, sahabi ɗan sahabi jikan sahabi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
من قتل مؤمنا متعمدا دفع إلى أولياء المقتول.
Wanda duk ya kashe mumini da gangan, to sai a miƙa shi zuwa waliyan wanda aka kashe. A miƙa shi zuwa waliyan wanda aka kashe, kuma su za su faɗi abin da suke so a yi.
فإن شاءوا قتلوا وإن
In sun ga dama su ce su ba sa neman komai sai kisasi. Shari'a kawai, yadda ya kashe musu ɗan uwa shi ma alƙali ya kashe shi. In sun ga dama sai sun masa afuwa ya ba da diya.
وهي 30 حقة.
Ita kuma diyan nan wadda za a bayar a yayin da mutum ya kashe musulmi bisa kuskure, to zai ba da hiƙa guda 30. Ita ce taguwa mace kenan wadda ta cika shekara 3 kuma ta shiga cikin shekara ta huɗu, guda 30 ita ce diyar da zai bayar. Idan kana so kuma shi kenan sai ka ce to a kiyasin kuɗinta, a kiyasin kuɗinta hiƙa cikakkiyar taguwa ta cika shekara 4 har ta shiga ta biyar, to kaga kuɗinta ya ɗan tasa. Na sa an tambaya mun mutanen mu da suke harkar sai da dabbobi. Suke to kamar irin wannan takan kai 1,300,000. Cikakkiyar taguwa kenan. Irin ta guda 30, 1,300,000 sau 30 nawa kenan? Eh? Miliyan 33 kenan ko? To shi ne diyar ita mutum ya kisa bisa kuskure, diyar kuskure. 39 ko? 39. Eh. To na
و30 جذعة.
Da kuma jaza'a guda 30 in jaza'a ce. Eh. Ita kuma wadda jaza'a wadda ta cika shekara 4 kuma ta shiga ta biyar.
و40
Ko kuma wato 40 na khalifa wadda ita kuma ta cika shekara wato 2 ta shiga ta uku kenan.
وما صالحوا عليه فهو لهم.
Mu duk abin da suka sulhu a kansa to wannan nasu ne. In sun ga dama suna iya cewa su waliyan wanda aka kashe din, mun ga alamar kai ba iko ne da kai ba ka da wani gata ba ka da hanya, to mun rage maka kaza, kawo kaza.
وذلك لتشديد العقل.
Wannan doka da musulunci yayi akan abin da za a biya na diya, yayi haka ya dan ya kaurara diyar, tsananta ta.
رواه الترمذي وأبو داود.
Al-Imam Tirmidhi da Imam Abu Dawud suka rawaito wannan.
عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
في دية الخطأ 20 حقة.
A cikin diyar kisan kuskure za a bayar da hiƙa guda 20 wanda ta cika raƙumin da ya cika shekara 3 ya shiga ta huɗu.
و20 جذعة.
Da kuma jaza'a guda 20 wadda ta cika shekara 4 kuma ta shiga cikin shekara ta biyar.
و20 بنت مخاض.
Kuma 20 wato ta mace wadda ta cika shekara 1 kuma ta shiga ta biyu, kamar matasa kenan.
و20 بنت لبون.
Ko kuma 20 na bintu labuni wadda ta cika shekara 2 kuma ta shiga ta uku.
و20 بني مخاض ذكورا.
Kuma 20 na waɗanda suka cika shekara 2 suka shiga ta uku maza, raƙuma kenan ba ta goyi ba.
رواه أصحاب السنن.
Ashabu sunan suka rawaito wannan hadisi. Na'am. A ai hawa ne, ko wannan ko wannan ko wannan. Ai kisan ganganci ne, ai kisan kuskure ne. Eh, zaɓi ne aka ba.
رواه أصحاب السنن.
Na'am, ashabu sunan suka rawaito shi.
عن ابن عباس رضي الله عنهما.
An kuma samu daga sayyidina Abdullahi dan sayyidina Abbas, Allah ya kare da gare su.
أن رجلا من بني عدي قتل.
Lallai wani mutum da kabilar Banu Adiyin an kashe shi.
فجعل النبي صلى الله عليه وسلم ديته 12,000 أي من الدراهم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya diyarsa wato darahimu 12,000, 12, wato dirhami 12. Eh, shi aka shi ne diyar tasa. Kiyasi akan kuɗi kenan.
رواه أصحاب السنن.
Ashabu sunan suka rawaito wannan.
عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه.
Shi ma wannan an same shi daga Amr dan Shu'aibu, shi ma ya samo daga mahaifinsa, shi kuma ya samo daga kakansa. Allah ya ƙare da gare su baki ɗaya.
قال: كانت قيمة الدية على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم 800 دينار.
Ya ce lallai kima ta diya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance dinari 800.
أو 8000 درهم.
Ko kuma dirhami 8,000.
ودية أهل الكتاب يومئذ النصف من دية المسلمين.
Sannan kuma diya ta Ahlul kitabi, ma'abota littafi, ko ba Yahudi ko ba nasari a wannan lokaci, ita kuma rabin diyar musulmi. Abinda da aka samu na diya ta musulmi, misali raƙuman nan guda 100, to kun ga nasu ya zama rabi, 50 kenan.
وكان ذلك كذلك.
Wannan tsari ya zama haka ya kasance, aka ci gaba da tafiya a kansa.
حتى استخلف عمر فقام خطيبا.
Har sai lokacin da aka halifanta da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, khalifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu, wanda kuma suna da izini madalaki daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajid. Wannan manzon Allah ya izin duk abin da suka dora mutane akai, to a karɓa a riƙe. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Eh, Allah ya ba mu albarkacin su.
فقام خطيبا.
Sai Sayyidina Umar ya tashi yana mai huɗuba.
وقال: ألا إن الإبل قد غلت.
Yace na'am, a yanzu Allah ya kawo mu cikin wani zamani wanda raƙuma sun yi tsada. Zai ijtihadi, wato ya rinjayar da abin da ya ga shi yafi kyau daidai da irin zamanin da yake rayu a ciki.
وفرضها على أهل الذهب 1000 دينار.
Saboda haka sai ya ce to a da diya ta zama ga waɗanda suka saba ta'amali da zinare, su ba da dinare 1000, ya zama shi ne diyar, a maimakon su kawo raƙuma guda 100.
وعلى أهل الورق 12,000.
Waɗanda ko ya zama sun saba ta'ammali da azurfa, sun kuma su ba da azurfa 12,000.
وعلى أهل البقر 200 بقرة.
Wanda kuma suke ta'ammali dukiyarsu da Allah ya ba su ya zama shanu ce, to su ba da shanu 200.
وعلى أهل الشاة 2000 شاة.
Wanda kuma abin da Allah ya hore musu wato awaki ne, to su ba da awaki 2,000.
وعلى أهل الحلل 200 حلة.
Wanda kuma abin da Allah ya hore musu kayan sakawa, to su ba da kayan sawa 200. Kayan sawa, eh, hulla. Kaga wato a yanzu zaka ce babbar riga, idan a samun yana ka ce babbar riga da ya ciki da wando. Babbar rigar nan da ya ciki da wando suna cikin lissafi. Babbar riga da ya ciki da wando sai ka ce uku. Babbar riga da ya ciki da wando sai ka ce nawa kenan? Shida. Babbar riga da ya ciki da wando sai a ce nawa? Tara. Haka za ka dinga ƙirga sai ka samu da 200. In ta haka za ka yi, to kuma za ka iya ba da wannan. Eh, ya shi kenan akan abin da suke so a wancan lokacin, mayafi da zani da wando. A wancan lokacin su bargo suke yi, mayafi ne musu sa abin nan zani, wanda yake da hali kuma ya kawo wando, ga wando, ga zani, ga mayafi. To mu kuma a lokacin, mu kuma a nan tunda ba ma yin zani, saboda haka sai ka ce riga da wando da ya ciki, shine zai baka wannan guda uku. Eh, amin.
وترك دية أهل الذمة لم يرفعها.
Kuma ya bar diya ta zimmati, kuma an ba su amana, suna biyan abin da suke bayarwa na jizya, saboda haka sun cancanci a ba su kariya a gwamnatin musulunci. To su ba a ƙara musu abin da suke bayarwa ba. Nawa ne diya a haɗa zimmati? Nawa ne diyar tasu? Sulisi na diyar musulmi. Idan za ka bayar diyar musulmi 100, za a ba da raƙumi 100, Idan ahlu zimmati ne, sai a kasa kashi uku, nawa kenan? 1 bisa 3. 33. To haka za a bayar akan ahlu zimma. Eh, sulusin abin da za a bayar na biyan musulmi.
رواه أبو داود والنسائي.
Imam Abu Dawud, al-Imam An-Nasa'i suka rawaito wannan hadisi, yana marfu'i zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
مرفوعا في البقر والشاة.
Eh, a cikin abin da yake na shanu da kuma awaki.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An kuma samo daga Sayyidina Amr dan Shu'aib, shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
عقل شبه العمد مغلظ مثل عقل العمد.
Diya ta kisan da aka yi shi wanda yake mai kama da ganganci, to abin kaurarawa ne kamar yadda za a ba da diyar kisan da aka yi da ganganci. Eh, kisan da aka yi mai kama da ganganci, to ana so a kaurara ta ta zama kamar kisan da aka yi da ganganci. Eh.
ولا يقتل صاحبه به قضاء رضي الله عنه.
Amma duk da haka ba za a kashe wanda ya kisa na shibhul amdi ba, wanda wannan shi ne abin da sai na Umar ya hukunci da shi. Eh, kisa na shibhul amdi mai kama da ganganci. Misalin kamar mutum ya zo ya samu bulala ya dinga zana mutum da ita, ya zane shi da bulala, to sai mutum ya mutu. Wannan kisa ne shibhul amdi. Me yasa? Saboda al'ada bulala ba ta saba kashe mutum ba. Ko? Da bulala ko irin ta buza ya ce mai kauran nan kamar igiya, ai ba da saba kisa ba. Amma ka zo ka ta zana mutum da bulala ko sai mutum ya mutu, to wannan shi wal amdi ne. An gane ko? Abinda aka saba da yana kashe mutum kai tsaye shine ko takobi ko mashi ko balbeta ko a yanzu mu ce bindiga ko wuka. Amma kisa da bulala an zana, an taɓa samun irin wannan ƙaziyar. Wani malami garin hukunci ne wa ɗalibi hukunci, ya dinga zabga yaro bulala, amma sai ya zo da tsatsayi kuma sai yaro ya mutu. To kun ga wannan shi wula amdi ne. Ba kisa ne na za a kisan ganganci ba. Ba za a kashe wanda ya wannan kisa ba, amma zai ba da diya.
رواه أبو داود وأحمد.
Imam Abu Dawud ya rawaito wannan da Imam Ahmad ibn Hanbal.
وقال أبو الله رضي الله عنه:
Eh, sai na Abdullahi da sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa:
في شبه الحمد 25 حقة.
A kisan da aka yi na mai kama da ganganci, za a ba da raƙumi ɗan shekara 3 wanda ya cika uku ya shiga ta huɗu, za a ba da guda 25. Kisan da mutum ya yi bisa kuskure, eh, bisa kuskure, ko kawai mutum ya kama kokawa da wani, kawai yana kada shi sai a ga ya mutu. Duk shi wul amri ne wannan. To ga abin da ya kamata a baya. Raƙumi 25.
نعم، و25 جذعة.
Da kuma jaza'a mai shekara wato 4, ta cika wani ta shiga biyar, 22 ko 25.
و25 بنات لبون.
Ko kuma wato 'yan shekara 2 sun gama biyu sun shiga uku, 25.
و25 بنات مخاض.
Ko kuma mata wanda sun cika shekara ɗaya sun shiga ta biyu, guda 25.
وقال علي رضي الله عنه:
Sai na da Allah ya ƙara masa yadda ya faɗa:
في شبه العبد 33 حقة.
A cikin kisan da aka yi shi na kuskure wanda yake mai kama da ganganci, shi ma za a ba da hikka 33, wato wadda ta cika shekara 3 ta shiga ta huɗu.
و33 جذعة.
Eh, da 33 na jaza'a, ta cika shekara 4 ta shiga ta biyar.
و34 ثنية.
Ko kuma wato thaniya, wato 34 wadda take ta cika shekara 5 ta shiga ta shida.
كلها ألفة.
Kuma ya zama kowace ta zama cikakkiyar taguwa, ta kusa ma ta haihu, ko kuɗinta zai fi yawa kenan. Eh, don gwargwadon namanta, gwargwadon cikarta, gwargwadon kuɗinta. Eh.
Kamar rago, kamar tinkiya ce da rago, wanda suka san su kawai bayan su suke taɓa. Da an taɓa bayan dabba, to anan suke mata kuɗi. Da an taɓa aka yi haka, aka ji santsi, to akwai nama akwai mai. Amma da ka taɓa ka ji kamar ka taɓa katako, to farashin ta daban. Wasan na yi kiwon tumaki da raguna. Ya wajen kiwon da ana gareji na da. Na
رواه أبو داود.
Imam Abu Dawud ya rawaito wannan.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga gare shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ألا إن دية الخطأ شبه العمد.
Eh, ala na'am, inna diyatal hadai, lalle diyar da za a bayar akan wanda ya kisa na kuskure.
وعلى بالسوء والعصا.
Eh, na kisan da aka yi na kuskure wanda aka yi shi da misalin bulala ko kuma da sanda. Mutum ya dake wani da sanda sai ya mutu, ko ya dake shi da bulala ya mutu.
100 من الإبل.
Raƙumi 100 ne.
منها 40 في بطونها أولادها.
Kuma a cikin ɗarin nan a samu guda 40 wanda suke masu ciki, kowace akwai ɗa a cikin cikinta. Kuma wannan zai daɗa tafiya kenan.
رواه أبو داود والنسائي.
Imam Abu Dawuda al-Imam An-Nasa'i suka rawaito wannan.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Daga sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma yace ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace:
من تطبب ولا يعلم منه طب فهو ضامن.
Duk mutumin da ya yi likitanci, mutumin da ba shi da certificate, ba shi da shaida ta cewa shi likitan ne, amma ya zo likitanci zai kashe mutum, to sai ya lamunce shi. Sai ya lamunce, sai ya biya diyarsa. Haka kawai. Yanzu gashi nan halin da muke ciki kenan, in kana kallon abin kallon nan, masu tallan magani, kowa ga magani, ga magani, ga magani, ga magani. Kai kuma ka je ka buɗe ciki, ka je ka dinga ɗirkawa cikin ka magani, baka san yadda aka haɗa shi ba, baka san wa ya haɗa shi ba. Ba wani likita wanda ya bada shaida. Su magungunan da ake ana zuwa a gwaggwada su, kamar na turawan da suke sai sun gwada, suna ƙayyadewa. Ba haka za a dinga shan magani ba ƙa'ida ba. Likita ba zai baka magani ya ce wanda zai ce ma ka je ka sha ƙwaya biyu ko ƙwaya ɗaya, ka je ka sha guda 10 ba. Yana faɗa in yaro ne ga abin da za a bashi, in babu ne ga abin da za a bashi. Amma irin magungunan nan da ake bayarwa a yau, to suna da haɗari. Da yawa wanda ake ba su maganin su sha, wani cikin dare ya je cikin sai ya kulle ya mutu. To duk mutumin da ya sha irin wannan maganin, inda shari'a ake yi sai an kamo wanda ya ba su wannan maganin. Eh? Haka kawai baka da ilimin abu ka zo ka ce a kwantar maka da mutum ya kare ne, ka ce za ka ɗora shi bayan baka iya ba, ya je ya mutu, to sai ka zamanin wannan barin nasa. An fahimta ko? Eh, to wannan kuma shine amana. Ita muka rasa muke ta wahala. Ai kamar ilimi ne. Kamar ilimi ne. Yanzu kowa malami ne. Wanda ya je ya ɗan karanto abin da ya karanto a wata kwaleji ko a makaranta, sai ya dara akan hukuncin da Imam Malik ma sai da ya tara hankali sannan wannan hukuncin. Ya ce da mutane aka shi malam ne. Sai ya ware hukunci. An rena a ilimi, an rena addini. Irin yadda ake wa ilimi hawan ƙawara a yau, daidai yake da irin yadda aka ajiye jirgin sama za ka shiga, wanda yake aikinsa wato karaya yake ɗorawa a gida, ko kuma ya samu shahadar yana ba da maganin ciwon kai ko ciwon ciki, haka kawai kai ka zo ajiye jirgin sama ka shiga a ce shi zai zo tuƙa ka, tashi da kai sama kuma ya sauka da kai. Irin abubuwan da ake kenan. Mutum ya dinga faɗawa cikin ilimin da bai san kansa, bai taɓa saninsa ba. Ilimin ya yi gabas, shi kuma ya yi yamma. Rashin adalci ne wannan. Mu dinga yau kanmu adalci. Kowa ya tsaya matsayinsa. Amin. Amin.
رواه أبو داود والنسائي والحاكم وصححه.
Imam Abu Dawud da Hakim suka rawaito, Hakim kuma inganta wannan hadisi.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Da gare shi, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
عقل المرأة مثل عقل الرجل.
Diyar namiji kamar diyar mace ce. Abinda za a bayar a diyar namiji raƙumi 100 nan, shi za a bayar diyar mace raƙumi 100.
حتى يبلغ الثلث من ديته.
Har dai ya kai sulusi na daga diyar nan tasa.
رواه النسائي والدارقطني وصححه ابن خزيمة.
Al-Imam an-Nasa'i ya rawaito shi kuma ya inganta shi da Ibn Huzaima shi ma ya rawaito.
وللبيهقي.
Daga Imam al-Baihaqi.
نصف دية المرأة نصف دية الرجل.
Eh, diyar mace rabin diyar namiji ce, amma wannan hadisi wato da'ifi ne, rarraunin hadisi ne, malamai sun raunana shi da yawa. Hadisan da suka zo suke tabbatar da cewa diyar mace daidai take da diyar namiji, musulma da musulmi daidai ne, to su suka fi inganci daga wannan hadisi. Eh, kuma a kansa ake hukunci.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga gare shi, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
دية عقل الكافر نصف دية عقل المؤمن.
Diyar wato kafiri rabin diyar mumini ce.
رواه أصحاب السنن.
Sahabu sunan suka rawaito wannan da kuma Imam Ahmad ibn Hanbali.
عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Shi kuma wannan an samu daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya kare da gare shi, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إذا أصاب المكاتب حدا.
Idan mukatabi ya je ya illata wani, mukatabi shine bawan da ya zama rabi da rabi, wato bawan da aka ɗaura wa fansa. Bawa ne ubangidansa wanda yake mallakarsa ya ɗora masa fansar cewa ya kawo miliyan 2 ya ‘yanta shi, to sai ya ba shi miliyan 1, saura nawa? Ana masa miliyan 1. Saboda haka akwai sha'iba, rashi bawa ne rabi kuma mai ‘yanci rabi. To yana wannan halin sai ya je jingwaba wani abu.
أو ورث ميراثا. أو ورث ميراثا.
Ko kuma ya gaji abin gado shi mukataba.
يرث على قدر ما أخذ منه.
To zai gada ne akan gwargwadon abin da ya yanci daga gare shi. Alhamdulillah. In mun tashi sai mu dawo, sai mu tashi kan wannan. Na gewo sai mu dawo kan wannan da ai bayani cikakke a kansa. Alhamdulillah. Amin ya rabbi.